Assalamu alaikum, kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Tare da mu kuma akwai Brother Ibrahim. Brother Ibrahim, na ce maka salamu alaikum, welcome to Kibla FM.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Brother Ibrahim, wannan wato wani guntun episode na shirinmu mai ke faruwa a duniya, wato daga Niger, ƙasar Niger wanda ke cikin West Africa. Mun samu labari wai wani abu na faruwa wurin nan inda wato shugaban wanda suka juya mulki ya jejjefa wasu maganganu towards Nigeria, musamman kuma shugaban ƙasar Nigeria. Me ke faruwa daga wurin nan? Me ka gather? Ka ba mu ya mu ci gaba. Go ahead.
To, Brother Fuad, abin da yake faruwa a taƙaice shine wato shi shugaban wato Nijar ne yanzu kenan.
Na'am. Abdulrahman Tchiani.
Abdulrahman Tchiani ya yi wato wanda ya yi press conference kenan, taron 'yan jarida, inda ya yi shi a cikin harshen Hausa, wanda yake faɗan abubuwan da suke damun Nijar da kuma abubuwan da yake tunkaro su kenan, zargi ɗin kan shugaban ƙasar Najeriya, inda ya faɗi wasu wato manyan kalamai wanda ya nuni da cewa su sun kori Faransa daga cikin ƙasansu, amma shi shugaban ƙasar Najeriya ya karɓi kuɗi daga wurin shugabannin Faransa wanda yake so da ya kafa sansanin sojoji.
Na'am, sai mun fahimce ka shi.
Sansani kenan na sojoji daga Najeriya. Na'am. To wannan shine dai abin da shi shugaban soja. Na'am.
Shugaban ƙasar Niger ke shi Abdulrahman Tchiani ya accuse Nigeria kamar Nigeria ta haɗa baki da wato mutanen France ko ƙasar France domin su bata ma Nigeria zaman lafiya, su bata zaman lafiya cikin Niger. Abinda muka fahimci cikin wannan development kenan. Wannan maganan ga kuma gaskiya yana da very revealing, domin in mun tuna tun da aka yi juya mulkin nan daga Niger, Niger da Nigeria sun samu misunderstandings da dama, ba samu sun saɓani ya shiga tsakaninsu. Na farko, kaga Niger ta janye, ta fita da cikin wannan ƙungiya na ECOWAS, Nigeria kuma ita ne shugaban ECOWAS. To banda wannan kuma wato ana fama kuma a hold elections cikin Niger. Abdulrahman Tchiani sun yi alkawali sun yi election nan, suka kuma zo suka postpone shi, ba su sa date da za a yi wannan zaɓen ba. To kuma kaga wani ƙasa kamar France kuma tana zaune da gefe, tana fata a ce an sake government Niger domin ta sake dawowa, maybe a yi wani jefa kuri'u, sabon election, wani ya win ya ba su damu su dawo, amma ba samu yi wannan election ba. Brother Ibrahim, ina ga kaman Abdulrahman Tchiani ya kamata ya hold election daga Nigeria da sauri-sauri, in ba haka ba ya samu irin wanga worries kullum, ya ta wannan zarge kamar za a mishi wani abu. Domin wannan press conference da ya hold, Brother Ibrahim, ya present wani evidence ko dai ya yi magana ne, ya ko wani abin da ya nuna?
To, Brother Fuad, ya ki kira sunaye dai, inda kuma ya faɗi wurare inda wannan allegation ɗin ya ce akwai shaidu a wurin, kuma ya kira mutane, ya ce sun kama wasu 'yan ta'adda wanda sun kira shugabannin tsaro na Najeriya, kuma sun ba su akan su zo su naɗi bayanai na game da wayannan 'yan ta'adda da suke makwabtaka da Nijar in ya ce bayan Najeriya ta zo, amma ba su yi ɗauki mataki akan wayannan 'yan ta'addan ba. To dalilin da ya sa kenan ya ga cewa akwai hannun wato Najeriya. To akwai kuma abubuwa da yawa, evidence da ya ce sun kama abu ne na tsaro, sun kama 'yan ta'adda da yawa wanda sun ambaci abubuwa da yawa. Ya ce akwai Najeriya da Chadi su yake zargi, amma in dai su ba suka ce ba su sani ba, to ba matsala, an tattauna da su kuma sun zo sun ga wa'annan wanda aka kama ɗin, kuma sun yi magana da su, amma kuma ba su ɗauki mataki ba. To ka gani za a iya cewa ko akwai hujjan da shi wannan shugaba Abdulrahman ya riƙe kenan na yin wannan zarge-zarge akan ita gwamnatin Najeriya. Eh, duk da dai shugabannin hukumomin tsaro Na Najeriya ɗin sun fito sun karyata wannan zargi ɗin, kamar ta bakin shi Nuhu Ribadu, National Security Advisor, ya ce wannan zargi ne wato marar makama. Abin da shi wannan shugaba na soja ya faɗa ɗin. To amma dai mutane, Broda fa na.
Shi Abdulrahman Tchiani, wani mataki zai ɗauka yanzu, tunda ya yi magana game da wani matakin da za su ɗauka, tunda yanzu ya accuse Nigeria kamar Nigeria ta haɗa baki da French suna son su kawo rashin zaman lafiya daga Niger? Wani zai yi, wani step zai take ya make sure kamar abin bai faruwa?
To, daga ciki dai abubuwan da ya daɗe dama ya faɗa, wanda ko tun ba yau ba ma, na game da tsaro, ya ce akwai fencing, gini garu da ake so za a gini a tsakanin Nijar da Najeriya, wanda tsawon wannan garu ɗin ya kai kilomita 1,400, wato na bodan Nijar da Najeriya. Kaga idan aka gina wannan wuri ɗin, za a iya cewa an rage wato inda 'yan ta'adda za su iya shiga ta ƙasa, tunda dai duk wannan yankuna babu wani ruwa, za mu ce ƙasa ne kawai. To kaga a ciki dai da kuma ɓangaren da ya ce ECOWAS idan sun isa kar su kawo musu hari, in suka kawo musu hari su ma za su iya ɗaukan matakin da za su kare kansu koma fiye da yadda ita ECOWAS ɗin take. To wayannan dai su ne abu kaɗan daga cikin abin da ya faɗa, kuma bai cewa da hidima shi na a media ba.
Brother Ibrahim da wanda kuke sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wannan matakin da Tchiani ya ce zai take, wato ina ga abu ne da zai mishi wuya ƙwarai, domin over 1,000 miles ka set up wani walls ko wani chain fence ya buƙaci kuɗi mai yawa, kuɗi mai yawa. Banda wannan kuma ya kamata ka station kuma wato mutanen da za su guard wannan wato wall nan. Wani kasa kamar Niger, gaskiya ya yi questionable a ce kamar za a prioritize irin wani abu hakan ga, domin ka duba ya cost wato millions of dollars, millions of dollars. To yanzu ya so ma spend irin wannan kudade kan irin wanga border nan, mutanen Niger kuma za su gan kaman ba use arzikin kasan nan towards them. Za su ga kamar maybe yana focus kan wani abu ne da yake zai kiyaye mishi mulki, amma ba abin da zai uplift rayuwarsu ba. An yi mishi wannan zargi, Brother Ibrahim.
To amma da fa dukkan dai wato shi tsaro yana daga cikin abu na farko wanda shi ɗan ƙasa zai buƙata kafin komai ma. Idan har babu kwanciyar hankali, to kaga babu maganan abinci da lafiya da sauransu, duka ya ta'allaka ne akan hidiman tsaro ɗin. To kuma su wayannan mutane ɗin, kaga su Turawan nan, wato Faransa, sun daɗe a Nijar fiye da shekara 60. Wato wannan ba su ga wani impact, kamar yadda ya faɗa, ba su ga wani ci gaba da suka kawo musu ba. Kullum suna ce musu su talakawa ne, ba sa da kuɗi da sauransu, amma kuma sai sukan ɗibiya musu arziki sukan tafi da shi. To kaga yanzu fitansu da suka yi ko koransu da suka yi, za su iya amfani da wannan resources ɗin da za su iya gina wannan wuri ɗin. Idan suka yi maganin tsaronsu, to kaga za su iya kuma dawowa su ci gaba da wato develop, haɓaka tattalin arziki da kuma shi technology da sauran abubuwa dai mabambanta a ita cikin ƙasa na Nijar ɗin.
Good point. Amma Brother Ibrahim, kaga wannan kuma wato wani challenge ne da yake Abdulrahman Tchiani da kuma wanda suka yi wannan coup nan ya kamata su move very fast, domin sun doki wannan mulkin ga ina ce za a je shekara 2 ake ga 2 years. To wannan shekaru guda 2 ga kuma, Brother Ibrahim, shi ka saura kana batun kana son ka build wani wato security for ƙasar ka. Wasu sun ce kamar wannan ya prove kamar zaman France da suke wurin nan yana ba su sense of security. Gashi nan tun da France suka ba wurin nan, kullum ana batun security, security, kuma challenges na fitowa kuma ba shirya ba. Ba haka kamar wannan ya sa wasu su miss wannan contribution da France suke musu, at least ko da yake France a sun yi zalunci, amma ta wurin wannan security na wasu sun ce kamar gashi nan sojojin sun kore su, sun kore France a Niger, gashi kuma suna struggle to provide the needed security ma mutanen ƙasar Niger.
To, ai kamar da Fuad, yayin da shi ya faɗa a conference nashi, ya ce sojojin nan Na Nijar ɗin, ai na France ɗin, ya ce masu fa kalan fatan mu ne, wato kalan fatan su kenan baƙaƙe, ba wai a'a farare ba ne wanda aka zuba su a wannan yankuna na Najeriya ɗin da Nijar, wanda suke shirin shigowa ɗin su ci gaba da haifar da wannan rashin tsaro ɗin da kuma wannan ƙungiyoyi na ta'adda. Duka ya zayyana su a wannan tattaunawa da yi ɗin. To kaga za mu ce su zaman nan da suka yi a ƙasan ba dama suna kare wato tsaron ƙasa ba ne, su suna kare interest nasu ne da kuma abubuwan da suke na ma'adinai da wato kamfanunnuka nasu. To kaga fitansu da suka yi kuma yanzu 'yan Nijar suna murna game da cewa sun koma managing na resources na ƙasansu, kuma yanzu tunda su wa'yancan ba su nan, to za su iya kunno musu wuta. Menene kamar yadda ka faɗa ɗin, a ce to ai da da muke nan wannan abun bai faruwa, to amma yanzu gashi bayan mun fita ga wannan abun ya faru. To kaga dole da su so ko ta wani hanya ne, tunda sun ciza sun ji zaƙin wannan abin da suke samu ɗin, su dawo. To dole ne mutane za su faɗi mabambantan ra'ayi a game da wannan fitan da kuma son dawowa ɗin yanzu a na biyu.
Gaskiya ne, yana cikin abin da ya sa na ta fada cewa kamar lokaci ya yi ya kamata Abdurrahman bin wato Abdurrahman Tchiani ya shirya wani timetable for democratic election. Kaga in wani abu haka ya faru, ya zamana ana gadama shi da yan coup leaders da domin ana musu kallo har wa yau ga kamar ana magana ni da wanda suka juya mulki. Democratically ba accept ba, West Africa ba accept ba, Africa ba accept ba. So in ka duba ma duniya, majority ba accept ba. Irin wani abu haka in yi taci, in yi ji out of wato control, zai zama musu difficult su samu supporting da ya kamata su yi su keep wato calm da kuma law and order. To kaga nan kuma wasu sun ce kaman wato ga mutanen Russia da suka zo suka shigo Niger, an doke su kamar su za su provide security na Brother Ibrahim. Wannan kuma abin da ake fuskanta daga Niger game da wannan shanin tsaro, ina ce kamar wasu kuma za su nuna cewa kamar ko za su fahimci kamar zuwan Russian da suka zo Niger shi kuma ya zama abin banza ne, domin gashi nan ka duba daga Mali, daga Burkina Faso har Niger, suna pride kamar shigowar Russia nan za su provide musu security. Wannan kuma yana losing koko yana weaken wannan case nan da suke yin ta mutanen Wagner nan. Na Brother Ibrahim.
To, haka ne, Brother Fuad, amma dai kamar yanzu su a taron da suka yi ma na wato su wanda suka kira su Mali, Burkina da su Nijar, abin da suke shirin yi shine kafa ƙungiyar sojoji nasu, da kuma yanzu sun ce free passport ne ma babu, wato inda aka shiga dukkan ƙasashen nan ba ka bukatan wani passport. Suna so su balle, sun ma balle a taƙaice daga cikin wannan West Africa ɗin, ƙungiya na ECOWAS ko kuma CEDEAO. To kaga su yanzu kamar suna so su yi wani building wani abu ne wanda wasu ƙasashen Afirka ma za su gani su yi koyi da su. To kaga dole ne za su ɗauko abu, za mu ce daga grassroots, daga ƙasa, domin su gina komansu su ya zamto ba samu wato problem ba, tunda sun nuni da cewa da ana musu mulkin mallaka ko kuma mulkin zalunci. To yanzu su kuma sai su nuna irin nasu mulki na adalci ɗin, a ga bambanci akan tsarin wancan mulki da suke yi ɗin da na yanzu. Kuma mutane da yawa suna faɗa tun bayan wannan fitan ƙasashe ɗin dai akwai improvement a game da hidima na tsaro ɗin, duk da dai akwai abin da ba a rasa, kamar akwai mutanen su tsohon shugaban ƙasa wanda su ma sun fito da wata ƙungiya kamar na su 'yan aware, wanda har ana ganin za su ɗauki makami. To wannan za a iya cewa siyasa ne, don ko shugabansu yana hannu dole ne da su yi wannan wato reaction ɗin. To amma ka duba su Burkina Faso, da ga shugaban ƙasan ana son shi fiye da ma tsohon shugaban ƙasa da aka yi masa juyin mulki ɗin. Haka ita ma Mali ɗin, duka idan ka duba za ka ga irin wato ayyukokin da suka gina, duk da dai su sun fi na Nijar daɗewa. To za a yi cewa maybe ko an ba da lokaci ɗin wa shi na Nijar ɗin, shi ma ɗauki lokaci, hala akwai plan da aka ɗauko wanda lokaci ne zai iya nuna wannan canji ɗin da yake kirarin samarwa a wannan ƙasa ɗin.
Na za mu buɗe phone lines na mu doki wani kira ɗaya ko biyu. In kana sauraron ma wannan lokaci kan wannan exclusive wato episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. In kana Niger musamman kuma, ka kira yanzu nan ka zo ka ba mu naka contribution, domin ka san mutanen da suke Niger kuma sun ba suna da wani fahimta ne da yake na kusa, ko ba haka ba?
Sosai da makwabta.
Na'am, ga wani kira ya shigo nan, bari mu doko wannan.
Katsina, wanda suna boda da Nijar ne yau su.
Na'am, ga wani kira na yana mini namban Niger ne.
Nijar su shiga
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Daga Fuad.
Na gajiya, ya suna, daga nake kira?
Daga Niamey, Niger ne, Sale ne.
To, daga Niamey, Niger. Muna kan shirya wannan lokacin ga kan maganan da wato shugabar wanda suka yi juya mulki a Niger, Abdulrahman Tchiani, ya jefa wani babban jan kunni, jan hankali ga wato shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Na daga Niger, ya kuka karɓi wannan maganan da kuka ji bakin Tchiani? Kuna tare da shi kuma me ka fahimci, dan wa mai kira?
To, ina fara saurara saboda shi ne na kira.
Na'am.
Brother Fuad, ina to wannan topic ɗin topic ne wanda yake da nauyi sosai, kuma yana buƙata kai da kanka da mutanen da yake kana da contact ɗinsu a nan Niamey ka kiraya ka an samu bayani sosai bisa gare shi, saboda in aka yi program irin wannan a samu fa'ida. Saboda akwai matsala sosai cikin fitowar da shugaban ƙasa ya yi mana. Ya yi zance da yawa, akwai waɗanda zai kama kanuwansu, kuma akwai mutane da yawa wanda zancen mamaki ne ma zai zamanto a gare su. To amma yanzu in aka bi kaman abubuwan da ake faɗi cikin réseaux sociaux wannan, ka gani kanuwan mutane ya rabu biyu. Kanuwan mutane ya rabu biyu saboda topic ne wanda yake da zurfi sosai.
Tambayan shine mutanen ka matsayinka mutumin Niger da kake wurin nan, kuna gan kaman kun ga wani alama ta kasa da ke nuna cewa kamar Najeriya ko wasu mutanen waje suna son su kawo rashin zaman lafiya a Niger?
Ni abin da
Ya kuke kallo abin nan independently?
To yanzu Brother Fuad, irin wannan zancen, kai dai ka yi yawon duniya, ka san duka harkan gudanar da ƙasa yadda ake gudanar da shi. Idan irin wannan abun kana zato irin zance ne wanda ya kamata shugabanni su dinga yaɗa shi, ya dinga huta yadda kamar ya huta hakan nan, in akwai shi ko kuma in babu shi ma, ai abu ne wanda yake babban secret ne na cikin ƙasa.
Gaskiya ne.
Kuma harkan hulɗa na diplomasiya bai ya yarda da wasu irin abubuwa. To, ka gani kenan, saboda shi ne ce ma topic ne wanda yake da nauyi sosai, ina buƙata ni abin da nike so.
Bari in dawo da kaina domin ƙarancin lokaci. Yanzu mutanen Niger wanda suka juya mulki, ana masa musu daga West Africa kamar su yi ƙoƙari su zo su organize wato election, ya so a samu a yi a samu yan takarar da za su lead Niger. To yan kun kuma sun zo sun delay wannan process da kai menene fatan ka? Ka yarda da wannan delayance na kuɗi, kana ga kamar dole ne su yi sauri sauri su zo su hold election?
Hayo yanzu cikin wata duniya muke wanda yake ƙasa, shugabanci a cikin duniya akwai halin da ya kamata a yi shi a yarda da shi. Ka gane? Bai ya yiwuwa ya zamanto in su sojojin da suka zo suka ɗau iko sun ga wani abu na kuskure ne, ya kamata su gyara shi cikin gaugawa, su mai da ƙasar yadda halin da za a yarda da ita a zamantakewa na duniya.
In ba haka ba, ta gayyara za ta yi mutane su shiga wahala fiye da yanda matsalar da su suka gani suka amshi mulki.
Ga wani tambaya kuma da zai maka kusa na ƙarshe, sannan mu maka sallama danwa, shine mutanen Russian da suka shigo Niger, an ce wai za su zo ne su kawo tsaro, su protect mutane. To amma tun lokacin da France ta janye, mutanen Russia suka shigo Wagner, na an ce wai ba wani improvement cikin shanin tsaro. A zaman da kake daga Niger, kaga wani ci gaba ta ɓangaren shanin tsaro ko da abin yana get worse?
A'a, ni ban ga ba. Sha'anin tsaro ƙara taɓarɓare ya yi mana.
Sa ya koma ta kasa kenan.
Ya ƙara taɓarɓare kuma harkan ƙasashen Turai, ko ya zamanto Rasha ne, ko ya zamanto Faransa ne, ko ya zamanto Amerika ne, ai hanyar ɗaya ce. Eh, ɗan juma ne da ɗan jumai mana.
Wani bambanci ka gani?
Duka Yanda wanda Faransa za ta yi hakan nan ne, su ma zuwa za su yi dabara su nemi su yi satan dukiyan ƙasa, su ma su je su kafa ƙasar su, ko kuma suna wani buƙata na geostrategic wanda suke da shi a Niger, su zo su same shi.
Amma ka ce
Amma ai ba don ni
ka ce wai ya get worse, ya get worse. Ba mu misali, menene ya get worse lokacin da Faransa ke kasa, security ka ce it was better. Me kake gan ya saki? Menene ake yin da kake gan kamar ya bari wato security ya yi good, wani abu kuma da ya bari ya mai da shi baya yanzu mu compare?
Yo, kasan lokacin shi dai harkar tsaron ƙasa ai ana bi ana ba da alƙalama na duka matsalolin da suke samuwa, yawan attack da ake yi, yawan mutane da ake kashe, duka wannan indicator ne wanda ake dubawa a sani in tsaron ƙasa yana gyaruwa ko baya gyaruwa. To lokacin da kamun a yi wannan kuɗin su ɗau iko, akwai alƙalama da suka huto cikin shekara 2 bai hi sojoji 50 da wani abu ba da aka kashe.
No.
To a yau ko alƙalaman ba sa hutowa, 'yan ƙalilan ɗin da suke hutowa cikin shekara guda da 'yan watanni sun yi ana zancen sun hi 1000. Hatta ma akwai waɗanda suke cewa akwai mutane sun hi 2,000 da aka kashe da sojoji da civilian. To kenan wannan mu da 'yan ƙasa ne, in muna jin wannan, muna ganin wannan, muna ga mutane da suke gudowa daga ƙauye su bar daji su dawo cikin birni su zauna, ai sai mu ce tsaro ya taɓarɓare. Ka gane? Don akwai NDs da yawa wanda yake nuna akwai matsala.
Mun gode maka. Mun gode maka ƙwarai, wato danwa daga Niger. Brother Ibrahim, na ce kaji dan wanda ya kira daga Niger, wai security daga Niger wai ya get worse lokacin da France take wurin da kuma shugaban ƙasar Nigeria Bazoum, wai lokacin nan akwai better, better security. Wannan kaga kowa dai da ra'ayin shi, shi kuma yana nan from Niger yake wannan magana. Ya ce wai akwai mutane da dama da suke guduwa ƙauyukansu suna shigowa cikin birni, cikin manya-manyan cities kamar su wato Niamey da sauransu. Wai wannan duka indication ne, wani abu ne da yake da ba yi. To wannan kuma da zu nake fadiwa, na ce in dai irin wannan fahimta ya so ma samun karbuwa ko na wasuwa cikin Niger, to ya zama masu Abdulrahman Tchiani wato matsala, domin zai lose wannan crediting na kuma za a tashi kuma da pressure a kori mutanen Russian nan a Wagner, kamar ba su zo da wani ci gaba na wannan wato shanin wato security ba. Wannan duka yana cikin abin da nike gan kaman zai faru. Brother Ibrahim, ina ce ka ji dan wannan da ya kira daga Niger.
Na ji maganarsa gaskiya, Brother Fuad. To, abinda na fahimta dai, shi yana ƙasa ya fi ni sanin abin da ke tafiya ƙasa. To, amma wato abinda ka ga ya nuni da cewa shi dai baya goyon bayan wato wannan zama na su wayannan soja da suka yi juyin mulki din, wato a da cewa alƙaluma ya nuna tabarbarewan tsaro a su karɓan mulkin sojojin ya fi akan lokacin farar hula. To, wannan dai ya faɗa kuma wato alƙaluma ne wanda ya ce an yi amfani da shi.
Amma dai idan aka ƙara zurfafa bincike, maybe za a samun wasu alƙaluma ɗin kuma wanda suke karo da juna.
Gashi wasu sun fara jefa ma wannan wanda ya kiran maganganu, wasu sun ce wai karya yake yi. To karya yake yi da aka buɗe line na, me ya kamata wanda ya ce karyan me shi ke yi? Me ya kamata yi, Brother Ibrahim?
Sai kira.
Sai ya kira ya zo ya faɗi gaskiya.
Sai
Shi gaskiyan da ke hannun shi ya fito da shi. To haka ake yi, amma ba ka zauna ka ce wani karya yake yi, kai ba ka kawo wani abin da zai nuna gaskiyan ba. Wurin matsalan yake. Kaga shekaran gan da za zuwa shiga, wato sabon shekaran ga 2025, yana buƙata wato shugabannin ƙasar Niger wanda suka juya mulkin nan su san abin da za su yi da kyau domin su samu su hold election. Elections nan shi zai bari a su samu wani support internationally, domin support wani militia groups da sauransu na bai sa mutum kaya ka secure wato collective zaman lafiya da kake buƙata na ƙasar Niger. Yana need su yi ƙoƙari su hold election nan. In ba haka ba, kaga cikin sojojin nan za a nemo wani ɓangare cikinsu kuma a yi juyin mulki. Ka gane ko? Za a nemo su.
Haka ne.
Wannan interesting nan na France da kuma mutanen ƙasashen wajen da suke da interest, shi sauƙi ne in ba an yi election an zabi wani democratically ba. In suke ga wani idea kama ana so a maida abin da wani military government kuma long term, gaskiya sun promote juya mulki na kuma sun yi amfani da cikin wasu sojojin nan 2025, kagan kama yi masu Tchiani wato a juya mulki. Sa Tchiani ya kamata ya buga kawatin shi da kyau. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Sheikh Muhammad daga UAE, muna maka fata alkhairi. Welcome to Qibla FM.
Eh, neman na muku fatan alkhairi da brother Ibrahim baki ɗaya.
Mun gode.
Allah ya taimake mu ya datar da mu.
Amin, amin.
Mr. Fuad, duniyan nan yanzu abin da ke faruwa duniyan nan, kana gan siyasa ne yana cikin komi, kuma mummunan siyasa kuma ake yin yanzu. Dalilin da yasa na ce mummunan siyasa ake yin yanzu, misali, in dai misali ina bayan tsofin shugaban kasa President Bazoum, she waɗanda suka yi juyin mulki, to ko suna yin abu mai kyau, in dai ni ba mai son gaskiya ba ne, abin su bai bani sha'awa ba yadda za yi in yaba.
Na'am. Na'am.
Ka fahimci magana na ku?
Da kyau.
Haka kuma su kuma sojojin nan da suke wurin, masoyansu, ko da ma akwai wani kusakuren da su kuma suke yi, masoyansu kuma zai yi musu ƙarfi su fito da shi. Saboda me? Mu ya zama kamar mu Afirka na rayuwarmu ya yi daban da na falarin nan, bambancin nan kuma ya yi nisa ƙwarai. Ka gani, mu waɗansu abubuwa muna auna abubuwan mu da kamar ni ina son wani ne, shi yasa ko ya yi kuskure ma, tun da ina son shi ba zan faɗi ba, saboda na faɗi na go against shi. Ka gani, shi ke ba ƙasar Afirka wahala sosai. Shi yasa kana rasa, kana kasa ka ciro magana, gaskiyar magana, kamar yanzu magana da shugaban kasa shi Tchiani ya zo yi, kuma ya buga suna. Kaga buga sunan da ya yi, ni wannan ya girgiza ni.
Me yasa ya girgiza ka?
Domin ina gan kamar abin da ya sa ya girgiza, ina gan kamar zai iya ya zo ya fito ya yi wanga magana, ya mention suna, ya ci kuma kariya yake yi. Shi yasa magana ya shock na da nake gani yani messages kuma na mahukuntan Najeriya da suke ce kama maganan da ya faɗi nan ba gaskiya ba ne. Shi ya faɗi magana har waɗanda ke da rai ne suke nan, kuma ya ce har suka turo abin ga delegate su, aka zo aka yi magana da su, aka dai ce a maganan dai maganan sirri ne, ba komai zai fito da shi ba.
Gaskiya ne, akwai intelligence.
Ka gani? To shi sa maganan shi da yayin nan yana buƙatar shugabannin Najeriya nan za su yi bayani nan, yana buƙatar su yi bayani sosai har duniya su gamsu kamar maganan da yake yin nan akwai kuskure ciki.
Zai bi ma'ana
Amma su fito su ce kariya kawai.
Ni hakan ga magana nan bai convince na.
Ta wani gina kuma wani wall tsakanin Niger da Nigeria. Wannan wall nan kuma ina ga kaman in yi proceed da shi, mutanen Niger za su samu matsala, domin za su gana spend millions of dollars ana build wall tsakanin su da wani kasan da yake mafi yawancin mutanen Niger suna kallon Nigeria sa wato sister nation ne. Kana ga kamar wannan good move ne?
Wannan nan ni ban da ra'ayi da wannan. Dalilin da ya sa na ce ban da ra'ayi da wannan, ya kawo ma mutanen Niger da mutanen Najeriya talakawan nan, ya kawo musu matsala sosai sosai. Sa'ilin nan kuma situation da Niger ke cikin yanzu nan, in zai use irin waɗannan kudade ya yi abin ga, dole ya excuse mutanen shi nan sosai kuma. Shi sa a wannan fahimta na nake fadiwa. Fahimta na nake fadiwa.
Good point. Good point.
Eh, ya bari garin nan mutane sun masu sosai, domin me? Kudin nan na shiga inda ba wani riba za a samu yanzu gaba ɗaya a yani gaba ɗaya. Misali kamar abin da ake yin nan, benefitin shi nan da a same shi ne gaba ɗaya ba, domin abin da ni kake gan kamar ko da za a ci amfanin shi, talakawa za su ga amfanin shi, ya doki lokaci, saboda yanzu talakawa na neman taimako ne, saboda an yi sakiya, suna duban me su gan canji gaba ɗaya ne. Kagan talakawa haka muke. Mu muna buƙata ni da an ce kaza no, ko da komi ya wargaje sannan suka zo. Kaga mu muna bukatan abin da sauri ne, ba mu fahimtan komi, komi aka faɗi ba mu fahimta. Kaga abin da su suke hangawa daban, abin da mu muke hanga daban.
Mun gode.
Ka gani, shi sa duniyar nan, politics da ake yi yanzu nan, musamman na Afirka nan, bai da ban sha'awa, saboda shugabannin mu ba su taimakon mu, mu talakawa kuma ba mu taimakon kanmu.
Mun gode maka, Allah saka da alheri, Sheikh Muhammad.
Allahumma amin.
Contribution wonderful. Brother Ibrahim, kagan wato dan wa Malam Muhammad ya yi magana ƙwarai, very educated.
Gaskiya. Gaskiya ya game da magana, eh, muna tare da shi. Kaga ya nuni da cewa in mutum na son tsohon ita dimokuraɗiyya, kaga dai against wannan su sojoji haka, mai son sojoji, to shi dai abin da mafi ala shine a duba wane ne zai kawo ƙasa ci gaba. In soja ne za su kawo ƙasa ci gaba cikin su, in farar hula kuma ba zai kawo alkhairi wa ƙasa ba ko wani irin. Da fatan shi ne dai talaka ya amfana kuma ƙasan ta ci gaba. Ai shi yasa zaka ji mutane da yawa zaka ji suna cewa da irin wani mulkin farar hula da ake yi, to gwamma ma mulkin soja. To me ya kawo irin wannan maganganu din? Daɗin abin da ake yin ba ne, dalili kenan.
Sun lose confidence cikin system kenan, sun kamar ya failin su, suna need wani Kenan.
Sosai ma.
Masha Allah, Brother Ibrahim, mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran wanga mama kafin mu sallama kuma daga Nigeria akwai wani abin da yake ya faru, wani kauye ne ko mu ce wani gari ne inda wani limamu ne, masarautan wannan garin suka hana shi yin sallan juma'a, suka ce wai domin ya kima masarautan biyayya.
Na
Ina ce wannan labarin kuma ya shiga hannunka, ina ne wurin kuma menene development ɗin?
To, Brother Fuad, wannan abun da al'ajabi ne za a ce ya faru yau, inda ba a yi sallan juma'a ba ma kwata-kwata, daga garin wanda ne daga yake cikin karamar hukumar Dass, kuma wanda gari da ke Bauchi State. Wannan gari sananne ne a Dass, wato shi wani Abdulaziz Haruna nan, wato masallacin juma'a din, wanda yau sanadiyan dakatar da shi da shi mai gun.
Networking Brother Ibrahim yana ba shi matsala ƙwarai. Yana join mu from Nigeria, kuma wani lokacin sukan samu wannan jarabtar na. Wani limamin nan an hana shi sallah yau, an hana shi sallah domin an hana shi sallah wai domin yana rena masarauta, bai masarauta biyayya yadda ya kamata.
Bisa an hana shi sallah. To details na hannun Brother Ibrahim, ga kuma network kuma ya shiga gaba yana disturbing shi sa in Allah da mun dawo da wannan reporting nan, mu zo mu yi bayani kan shi sosai. Akwai wasu key abin da yake ya shigo hannunmu game da wannan development da Brother Ibrahim, networking ka na baka matsala.
Wallahi brother Fuad, sorry. Wato shi dai wannan abin daga garin wanda ke na wanda yake garin Dass wannan abin ya faru yau, brother Fuad, ba yi sallan Juma'a ba a garin sakamakon takarda da aka turowa na dakatarwa ga shi liman din, inda aka zarge shi na cewa baya biyayya wa ita masarauta.
Kaga abin na yana ban dariya. Brother Ibrahim, matsayin limamu mai ba da sallah, matsayin ya zo ya saya tsakanin shi da Allah, ya yi limanci sannan yi ma al'umma adalci. Kuma al'umman nan kuma wato ba ana zance masarauta kawai ba ne. Shi sa abin mun saura baya sosai Africa, in aka zo aka ce wai ana ya zuwa ce limamu masarauta wai baka girmama su, sa an sauke ka. Ba ma ce wai wani abin da yake yin da yake affect kasa gaba da ko jihar ka, wai masarautar bi mana in sarki ko wani cikin masarautar ba sun batun malami da ya zo kawai a kulle wurin da yasa yau da muke magana sallan juma kwata-kwata ba yi ba wannan masallaci kenan, ina fahimci ka.
Haka ne.
Ba yi sallan juma'a ba sam.
Haka ne.
An hana liman kuma aka hana mutane sallan juma'a.
Ba yi sallan juma'a ba.
To kaga wanga it's a disgrace, abin kunya ne, wani abu ne da yake ya kamata masarautar na su yi magana su explain abin da ke ciki. Ce ta kamata ma ni a decouple wannan abin nan, domin inda ma kaman wani masarautar federal ne, masarautar federal man sha ce wai, amma wani ganga ko na federal ma ne ba accept wannan abin ka tashi kana shiga ciki.
Na state ne ma, bro.
Bai bi dace ba. Bai bi dace ba. Ce za ci limamin ya yarda da janyewan ko dai ya ci gaba ya resist, ya menene plans shi?
Ai tunda aka dan aka bashi wannan takarda, bro, da fa da wannan sallah masallaci din.
Ya yarda da wannan zargin da suka yi.
Yau din kuma babu wani wanda ita da suka masa wanda hukuma ta wanke shi ta ce babu wani abu da ya na cin mutunci. To bayan dawowa kuma kaga tunda an dakatar da shi, ya ce shi sai an bashi takardar dawowa kafin ya kama aiki. To dalilin da ya sa kenan, tunda ba a bashi takarda ba kuma ba a ma ce ya dawo ba, ya sa bai ma zo yau ya ja sallah wai tafi wani gari ya je ya yi sallansa, wanda kuma dama masallaci ɗaya ne a garin wanda dukkan izala, ɗariƙa da kowa waye a wurin yake sallah, ya zamto kuma ba wani wanda ya ja sallah ɗin.
It's unfortunate, it's unfortunate. Mun dawo zo mu domin akwai wani maganan da Brother Ibrahim zai yi da shi, mun kawo muku wannan maganan insha Allah ji a fahimci. Brother Ibrahim, godiya muke da ka zo ka join wannan episode na me ke faruwa duniya. Ba da jimawa mun dawo mu zo mu ci gaba insha Allah. Na'am. To kamar da Masha Allah.
Na'am, ina godiya, brother Fuad.
Kamar da kuka ji maganan nan, wato akwai development. Muka dawo mun samu Brother Ibrahim networking shi nan, but then ya improve, ya so mu baku wannan key update nan duka. Suna na Fuad Umar from nan mu na Qibla FM cikin ƙasar mu United States of America. And I hope dukan ku have a good day. Muna ce muku salamu alaikum.